Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 33. Da ƙyar su Momi suka ƙarasa wajen boka. Suna zuwa a wahale suka zube a ƙasa. Ya sheƙe da dariya ya ce, "Ɗaure dajin aka yi, don haka ku miƙe ku gaggauta zan fitar da ku. Aljanar ta fita, ganin ta kasa tunkarar ku ya sa ta ɗaure dajin. Da ba ku yi sa'ar gane wajen nan ba, da ko shekara za ku yi ba za ku taɓa gane hanya ba. Don haka ku gaggauta mu fitar da ku, domin kishiyarta tana hanyar gida. Domin kishiyarki tana hanyar gida." Ya nuna Fulani gabanta ya yanke ya faɗi. Kenan Gimbiya Husaina za ta koma? A gaggauce ta miƙe suka bi bayan boka. Don babban tashin hankalinta bai wuce ta je ta aiwatar da abin da boka ya sa ta ba kafin Husaina ta isa gidan. Haka suka yi biye da shi yana tafe yana watsa wani ruwa da wasu magunguna har suka iso wajen mota. Ko kafin su yi magana ya ɓace. Cikin sauri suka shiga motar, babu mai yi wa wani magana suka ɗau hanya. Rai ɓace Yarima ya watsa ruwa ya fito ya jiƙa kansa sosai. Yana fitowa Firdausu na shigowa ta bisa da kallo daga sama har ƙasa tana ƙare masa kallo. Maganganun Nuratu ne suka dawo mata a kunne, tabbas wankan tsarki yayi. Ta kalli yadda gashin jikinsa suka kwanta lau, ya sakar mata murmushi, "Ya dai? Ya dai zaka ce min?" Ya tabbata abin da Nuratu ta faɗa min. Reno na yi muku kuka sha soyayya ko? Tun da gashi na same ka kayi wankan tsarki. Yarima, baka gudun haƙƙina ya kama ka? Kenan lafiyar ka ƙalau da gangan ranar ka taya min kenan lafiyar ka ƙalau da gangan ranar ka tayar min da sha'awa. Ka kasa biya min buƙata ta ko? Tausayinta ne ya kama sai ya miƙa mata hannu alamar ta zo, ta maƙale kafaɗa. Mai zan zo in yi maka? Ba ni da sauran amfani, ai ni sunan ina matarka ne kawai, amma kana biya wa Nuratu buƙata. A wajenta gabanka na iya tashi ko a wajena baya iyawa. Kasa magana yayi, tabbas tunda ta faɗa ya san Nuratu ce ta faɗa mata. Kuma ya san bai kyauta ba, amma bai san yadda zai yi ma Firdausu bayani ba. Ta gane shi ma ba a san ransa ba ne. Duk ya zo gare ta baya iya yin komai. Nuratu ce ta ɓullo ta jikin bangon ɗakin tana murmushi. Ta yi juyi a gabansu ba tare da suna ganin ta ba. Tana facing Firdausu ta ce, "Ba zai taɓa kusantar wata ƴa mace ba tun da ya kusance ni. Ni ɗin kuma ba bil'adama ba ce. Don haka shi nawa ne ni kaɗai, ni tasa ce." Nisawa Yarima ya tako a hankali ya ƙaraso zai kama hannunta. Ta fuske tana rizgar kuka ta ce, "Ba zan taɓa amincewa da kai ba har sai ka shirya mun tafi wajen mai magani." Cikin inna inna ya ce, "Am na amince Fedhom, calm down. Kin ji? Zo ki taya ni mu shirya, idan mun fita sai mu je mu san matsalar mu ko?" Ta jinjina masa kai, idonta jajir, tausayinta ya kama sa. Wani juyi Nuratu ta yi, take wata iska ta taso mai ƙarfi. Komai na cikin ɗakin ya soma kaɗawa. Yarima na bin ko'ina da kallo. Firdaus ta ƙarasa za ta faɗa jikinsa, ta ji kamar an fisgo ta. An yi gefe da ita. Ganin kanta ta yi a ƙasa warwas, ya yi sauri ya ƙarasa ya ɗaga ta. "Sorry Fedhom, ya dai? Dama akwai hadari a garin ne? Na ji iska mai ƙarfi cikin second kuma ta lafa." Firdausu da ƙyar ta ɗaga ƙwayar idanuwanta ta kalle sa sannan ta ce, "Tabbas akwai matsala Yarima. Na ƙara gaskata ni da kai ke da matsalar nan. Duk lokacin da za mu kaɗaice sai mun samu wannan matsalar. Ka yadda ka tabbatar da hakan? Idan har kuka kaɗaice da Nuratu kana samun haka?" Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Jikinsa ya yi sanyi. Nuratu da ke gefe tana jifan Firdausu da wani irin kallo. Ƙirjinta na hawa yana sauka tsananin kishi da yake taso mata. Girgiza kai kawai Yarima ya dafe kansa. Firdaus ta gyaɗa kai ta ce, "To tabbas matsalar nan abin dubawa ce. Idan har daga gare ka ne to ita ma za ta fuskanci hakan. Idan kuma ba hakan ba ne to ƙila tana tare da aljanu." Dan gabansa ya faɗi kansa ne ya soma juya masa. Nuratu na kallon yadda yake jinjina kai. Jikinta ya soma rawa. Kada Firdaus ta sa wa Yarima kokwanto a kanta. Kada tsananin kishinta ya sa su gano wace ce ita. Tunda har idan tana tare da ita hakan baya faruwa. Kenan matsalar daga gare ta ne? Firdaus ta kamo hannunsa tana murmushin nasara. Tabbas lokaci yayi da za a gano daga inda matsalar take. Ta daɗe tana tunanin Nuratu na tare da aljanu. Lokaci yayi da Yarima da ita za su san waye Nuratu. Nuratu murmushin takaici ta yi, ganin Firdaus na murmushi kenan tana jin daɗin ta yi nasara ne.
Nuratu ta nisa ta zo kusa da su tana ƙare musu kallo ta ce, "Ba za ki taɓa sa mijina kokwanto a kaina ba. Idan haka ne na ji daɗin gano takunki da wuri. Duk yadda nake kishi a kanki zan ɗaga muku ƙafa yadda Yarima ba zai taɓa fahimtar ko ni wace ce ba. Ba zan taɓa bari Yarima ya san ni ɗin aljana ce ko mutum ba. Yanzu za mu fara wasa ne da ke. Ba za ki taɓa nasarar raba ni da mijina da na gina soyayyata a kansa ba. Na fuskanci ƙalubalen rayuwa a kansa. Na faɗa hatsari kala-kala saboda shi. Don haka zan nuna miki na fi ki iya wasan." Ya dai Yarima ka yi shiru? To ko da yake kar mu ɓata lokaci. Na san abin ya dame ka ko? Yanzu ka shirya, na san Nuratu tana can ta shirya Hudalla. Idan muka fita sai mu biya, akwai wani da ke ba da magani da Mina ta faɗa min da ya shafi aljanu. Za mu je wajensa zai ba mu magani kuma za mu gano matsalar. Wani abu Nuratu ta hura wa Yarima a ƙirjinsa. Take ya ji wani abu ya caka zuciyarsa. Cikin saƙon tunaninsa suka sauya ya ce, "Bana tunanin daga Nuratu ne, sai dai in daga gare ki ne. Ƙila aljanun ke ce suka shafa. Yasa bana iya taɓuka komai idan muna tare." Wani kallo Firdausi ta yi masa bayan ta gani a ƙwayar idonsa. Ya yarda da maganarta. Ya nisa ya ce, "Ban ƙi maganar ki ba. Za mu je wajen mai magani. Za mu karɓo, za ki fara amfani da shi. Idan har na zo biyan buƙatata da ke na gagara, to tabbas ba da ke ba ne. Idan kuma har muka ci nasara, to tabbas daga ke ne. Sai ki ci gaba da magani." Ajiyar zuciya Firdausi ta yi ta jinjina masa kai. Ta riƙo hannunsa tana murzawa ta ce, "Na amince. Bari in taimaka maka ka shirya kada Nuratu ta yi ta jiran mu." Nuratu da ke wajen ta yi wani guntun murmushi ta ce, "Waye ya ce miki zan yi ta jiran ku? Duk inda Yarima na yake ina wajen, domin shi ne bugun zuciyata. Ni ce bugun tasa. Idan ɗaya baya tare da ɗaya babu yadda za a yi ɗayan ya iya numfashi. Idan ɗaya ya nisanci ɗaya to tabbas ɗayan zai iya rasa rayuwarsa. Na ji daɗi da na san takunki. Yanzu zan canja nawa." Nuratu ta ɓace. Firdaus ta miƙar da shi tare suke a gaban madubi ta murza masa lotion. Tana yi tana masa hirar Hudalla cike da kissa ya janyo ta ya ce, "Kina son Hudalla da yawa sosai, da za ka bani ita da na fi kowa farin ciki a duniya. Amma uwarta ba za ta bani ba. Soyayyar da nake yi wa Hudalla ta sa na kasa rama marin fa da Nuratu ta yi min. Da ba don haka ba kai ka san zan rama, domin a duniya kai ne na farko, kai ne na ƙarshe da ka taɓa sauke hannunka a fuskata." Ta ƙare maganar tana marairaicewa. Haka kawai ya ji wani shauƙi ya kama sa. Ya rungume ta sosai ya raɗa mata a kunne. "I'm sorry princess, ba zan sake saka hannu a fuskar ki ba." Da sauri ta kalle sa cike da mamaki. Yau Yarima ita yake cewa yayi sorry. Tunda kuwa bata taɓa jin ya ba wani haƙuri ba sai akan Nuratu. Sai kuma yau tabbas kissa ma kaɗai ta isa ta mallaki Yarima. Farin ciki ne ya lulluɓe ta. Ji take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta je ta sanarwa da Mina yadda suka yi da Yarima. Ta kaso su Momi su dawo ta ji mai suka samu wajen boka. To ko dai aikin boka ne ya soma akan Yarima yake bata attention haka. Lakutar kumatunta ya ce, "Come on, ƙarasa ladanki." Ya nuna mata makekiyar wardrobe ɗinsa. Ta san me yake nufi, cike da yanga take taku, hips ɗinta na motsawa. Sai da ya ji wani abu ya tsarga masa. Lokaci ɗaya ya tuno da salon Nuratu, salon da ya ƙara haddasa masa wata sabuwar ƙaunarta. Take ya tuno da yadda take sarrafa harshenta a nipples ɗinsa da bananarsa. Ina ma a ce zai iya keɓewa da Firdausi a duniya. Hip ɗinta na ɗaukar hankalinsa. Wani irin shape gare ta da yake ɗaukar hankalinsa, tamkar ita ta yi kanta. Ji ta yi kamar ana kallonta ta juyo cike da shagwaɓa ta ce, "Ya dai kake kallo na?" Allah ya ba su zafafan mata, sai dai soyayyar da yake yi wa Nuratu ta zarce tunaninsa, musamman yau yadda ta rikita sa da salonta, sai dai ta kasa zuwa ta ba su haƙuri bayan laifin da ta yi wa Firdausi. Dukan da Firdausi ta yi masa ne ya dawo hayyacinsa, ta taimaka masa suka saka kaya tare, suka jera suka fito cike da nishaɗi da farin ciki. Ta kalle sa daidai nan motar su Momi ya kunno kai cikin gidan. Momi daga jikin gilas take kallon su, mamaki ne ya kashe ta. Wani takaici ne ya lulluɓe ta tace, "Na kasa ganin ƙarshen ka." A fili da sauri Yafinda ta karɓe. "Ai tun da kuka je wajen boka na san kun je wajen mai kankan, amma fa sai kin yi da gaske. Dan ni ban yarda da cewa Firdausi ba son Yarima take yi ba. Gani nake ƴar nan tana son sa, ita ma tana ba sa kariya." Fulani kuwa Allah Allah take yi a yi fakin ta fito, ta tambayi ma'aikatan da ke harabar gidan. Gimbiya Husaina ta iso?
Suka ce bata zo ba. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta iso ta aiwatar da duk abin da take so. Ba dai ta yi kwanan gidan nan lafiya ba. Firdaus ta dubi Yarima, bari na ɗauko wayoyina da alkyabbata. Daga nan zan ɗauko Hudalla sai na yi wa Nuratu magana mu tafi. Ya jinjina mata kai cikin zuciyarsa ya ce, Allah sarki, tana son Hudalla, ta daina kishi da Nuratu, amma bai san me yasa Nuratu bata yadda da ita ba. Firdaus kuwa Allah Allah take su ƙarasa ciki da Momi ta labarta mata halin da ake ciki da kokwanton da ta sa wa Yarima akan Nuratu. Suna shiga ta yi ihu ta rungume Mina, sannan ta rungume Momi tana dariya cike da farin ciki. Mina ta ce, a'a, ke da kika tafi da kishi da ɓacin rai ya lallaɓo ki kenan, ko kuma kin gano ƙarya kishiyarki ke yi, so take ta dasa miki kishi ki faɗi ki mutu. Bata isa ta dasa min ƙahon kishi ba, sai dai in dasa mata, domin yanzu haka na yi nasarar sakawa Yarima kokwanto a kanta, don haka ƙiris ya rage mu gano wace ce ita, menene lamarinta. Momi ta kamo hannun Firdausi jiki na rawa ta ce, ta yaya? Ke ni fa na fara zargin ita ce aljanar gidan nan, dan da ƙyar muka sha da muka je wajen boka. Firdausi da Mina suka zaro ido waje. Mami, me kike faɗa da gaske, wai mai bokan ya ce? Dafa kafaɗar da Momi ta yi, ki kwantar da hankalinki, mun samo maganin aljanar, sannan na karɓo maganin makasar Yarima. Zura Momi ido dukkansu suka yi. Firdaus a firgice take, cikin zuciyarta ta ce, makasar Yarima kuma ta yaya za ta bari ta kashe Yarima, gashi ta fara samun kansa. Momi ta ciro ƙullin magani a kulle a jan ƙyalle da baƙi, tana jujjuya tana murmushi ta ce, wannan ke ce za ki sha Firdausi, kamar yadda kika yi min alƙawari a baya, da kanki za ki kashe min shi, to tabbas wannan ke ce za ki kashe shi, a jikinki zai samu makasarsa. Gaban Firdausi ya yanke ya faɗi, gumi ne kawai yake karyo mata, tana kallon Momi, Momi na kallon ta. Daurewa ta yi kada Momi ta gano ta, ya sa ta saki murmushi ta ce, anything for you, Mommy. Momi ta gyaɗa kai ta ce, da kyau, a gabanki za ki sa, da zarar ya yi amfani da ke mutuwa zai yi, idan kuma bai yi amfani da ke ba to ke ce za ki mutu. Kin ga na san duk yadda za ki yi ki sa shi ya yi amfani da ke za ki yi, ko don ki tsira da ranki. Wani jiri ne Firdaus ta ji yana neman kayar da ita, ta san tashin hankali gabanta ya faɗi, amma da yake ita ɗin jaruma ce ya sa ta dake ta cije. Tashin hankalin da ta shiga, Momi ta dafa kafaɗar ta ganin jikinta na rawa. Ki kwantar da hankalinki, sai kin samu kansa kamar yadda kika ce ya fara kwanciya da ke. Za mu aiwatar, kafin nan zan ɓoye sa da nisa, daga ni sai ni zan san inda na ajiye shi. Firdaus ta gyaɗa mata kai, cikin zuciyarta kuwa da ƙyar take sauke numfashi, tunanin yadda za ta ɓullo wa wannan bala'in take yi. Ga wani kuttu da Momi ta fito da shi, sai ta tsorata. Kiran Yarima ne ya sa ta farka daga firgicin da take ciki. Ta ce, Momi, bari mu je asibiti, daga nan zan ja shi mu je wajen mai magani. Momi ta tarbe ta, ku je gidan wancan bokan nawa mana. Firdausi amsa mata kawai ta yi, ta kashe wa Mina ido. Wajen malamin can da ya bata magani za su je, don ta aminta da maganinsa. Tunda ta ga sun karɓo ya ɓace, ta ɗauki handbag ɗinta ta saka alkyabba kalar kayan Yarima, ta fito ta nufi sashen Nuratu. Nuratu tsaf ta shirya ta fito ta samu Rabi. Rabi, jikina bai bani da mutanen gidan nan ba. Ki sa ido ki fita duk wani shige da ficen Fulani da Momi, ina so na sani, kin ji? Haka kawai nake jin faɗuwar gaba, musamman da na san Gimbiya Husaina za ta dawo. Duk da ba su sani ba amma hankalina ya ƙi kwanciya. Za a yi yadda kika ce ranki ya daɗe. Har sashen Gimbiya Husaina zan leƙa don ganin me ke faruwa. Rabi na kai ƙarshen zancen ta Firdaus ta shigo. Ƙamshin turaren ta ya daki hancin Nuratu, ta yi mata murmushi. Ina Hudalla? Kawo ta, ke kaɗai muke jira. Ta sa hannu ta karɓe ta tana jifanta da wani kallo. Nuratu ta girgiza kai ta ce, za mu zuba ni da ke. Za mu ga wane ne zai kwashe cikin mu biyu, ko ni ko ke. Firdausiya ta kai ƙofa ta ce, Allah ko? To mu zuba, ina gab da dawowa. Ina gab da dawo da masoyina hannuna. Tana gama maganar ta fice. Rabi girgiza kai kawai ta yi. Nuratu ta ɗauki jakar da ta sa kayan Hudalla ta fito ta bi bayan su. Kau da kanta gefe ta yi ganin Firdausi da Yarima sun yi shiga iri ɗaya, sai fara'a Firdausi take yi tana rungume da jaririya cikin kis.